Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafa cikin wani zazzafan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Huguma, wanda yake zuwar muku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Sautin Hikima. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagoranta shirin. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe tare da liking tare da comment da kuma sharing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Kuma masu sauraro, idan ba ku manta ba, a inda muka tsaya kan cewar cikin ganganin lokaci Shahida ta kama aikinta sosai, ta kama mutuncinta. Hakanan tsakaninta na ma'aikatan kamfanin sai gaisuwar mutunci da girmama juna, wanda ita kanta idan ka kalle ta za ka ga sauyi mai yawa tattare da ita saɓanin baya. Ta sake fresh, hakan fatar ta ta ƙara kyau da gogewa. Kwanciyar hankali da nutsuwa sun samu gare ta. Ta so mu shimfiɗa sabuwar rayuwa, ta yi wance kali da dukan wani ƙalubale da ɓacin ran baya a rayuwarta. Yanzu aka soma, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Komai na duniya baya ga kaddara yana tafe ne da lokaci, wanda wannan lokacin shi ke kunshe da komai, yake tattare da faruwar komai, shi ke bayyana komai, hakan nan shi ke haifar da komai din. Cikin shekara guda Shahidan ta samu sauyi da canje-canje masu tarin yawa. Ta yi ƙoƙarin binne duk wani ƙalubale da ta taɓa samu cikin rayuwarta, ta kaucewa dukkan wani abu da zai tuna mata da shi fiye da baya. Ta fannin rayuwarta kuwa, Shahidan ta sake zama wata mace mai aji, irin macen da kana mata kallon farko za ka san ta goge, ba wai gogewa ta buɗewar ido ba, a'a, gogewa ta kyau, gogewa ta iya ado da mu'amala. Sakamakon mu'amala da take da mutane kala daban-daban daga sashe daban-daban na ƙasashen Afirka, ta ƙara wani kyau da kwarjini. Hakanan ta murje ta gefe guda kuwa yanzu Nuruddin ya samu kanta babu laifi, a duk sanda ya kira ta za ta ɗaga su taɓa hira. Hakanan duk sanda ya zo wajenta a gida takan yi ƙoƙarin fita, wani lokaci ma yakan bi ta wajen aiki da niyyar ɗauko ta. A nan takan dakatar da shi, don babu abin da ta tsana a duniya yanzu irin shiga motar wani ɗa namiji. Duk sanda ta saka kai za ta shiga, sai abin ya faɗo mata. Wannan moment ɗin ya kasa barin kwakwalwarta, shine kuma abu mafi muni cikin dukan abin da ya faru da ita. Tana mamakin me ta yi wa wannan mutumin da ya watso ta ƙofar gidansu cikin cin mutunci da wulakanci, me ta yi wa Firdausi wadda har yau bata bi ta kanta ba ko neman inda take, hasali ma bata sake ganin ta ba. To me za ta yi mata? Me za ta buƙata daga gare ta? Ko ma meye, tana roƙon Allah ya hukuncin da ya dace. To ko a cikin kamfanin ma da bakin da kan zo siyayya kamfanin, masoya ne suka mata rabdugo, wani lokaci har haushi kan kama ta na yadda ba cikakken kwanaki 3 wani bai ganta ya ce yana so ba. Ta rasa me a jikinta haka, me take da shi wanda yake jan hankalinsu? Da ta san wannan abun ba shakka da ta cire shi ta je farko ta huta da shegen bimbinin da suke ma rayuwarta. Kin haɗu ne Shahida, kina da komai, Allah ya miki baiwar komai. Ba za ki gane abin da nake nufi ba Shahida, amma kin yi ta ko ina, ki bani dama don Allah. Ta tuno kalaman wani alhaji wanda tun da ya zo kamfanin siya matarsa sarƙoƙi gift na birthday ɗinta ya dafe wa Shahidan. A sannan ta sako ne za ta je cin abinci, bai ma san ma'aikaciyarsu ba ce. Gefe ɗaya ta sake yalwata rayuwar ummanta da ƙannanta, hakan ta yi wa gidansu gyara, ta sake ƙawata shi. Ita kanta a yanzu jin daɗin rayuwarta take. Abu ɗaya ne da ta fuskanci umman nata ta tsiro da shi, shine son Shahidan ta yi aure, dan zancen da ake Mubina na SS2 ne, kuma ta samu wanda yake son ta dama, yake kuma son a bashi dama ya je can wajen dangin mahaifinsa da ke Katsina ya gabatar da kanshi. Karfe 4 suka tashi daga aiki yau cikin sauri saboda kar lokaci ya ƙwace mata. Ta shiga a daidaita sahun da yake nata ne yake kai ta aiki ko wata unguwa da take son zuwa. A sanda kuma ya ajiye ta ya je ya haya da shi. Salon din da take zuwa kitso ya sauke ta, ta dube shi, kaɗan jira ne, yau ba daɗewa zan yi ba. To Hajiya, ya faɗi yana kashe a daidaitan. Ta juya cikin takun ƙasaita da nutsuwa zuwa cikin wurin salon ɗin. Yanayin wajen kamar tsarin ciki da falo yake akai masa, duk da ƙofar cikin mai faɗi ce sai aka saka labule mai sharshara. Falon kuma Kujerun zaman customers ne da kuma kayayyakin siyarwa na kwalliya kamar su ribam, man kitso, man shampo da sauransu. Shagon akwai mutane, sai dai ba sosai ba. Falon ta tadda mai salon ɗin tsaye da wasu mata suna siyan ribams. Cikin fara'a da mutuntawa ta tarbi Shahidan, saboda ta san duk sanda ta zo ɗin ba ƙaramin karuwa take da ita ba. Suka gaisa, sannan ta ce, "Kitso nake so, madam, amma manya nake so yau, amin Ibra nake so." Cikin juyayyar Hausa ta mata ta ce, "Ok madam, babu damuwa, sai dai akwai wasu da za a wanke wa kai, amma bari na so masallamar kasu sai su jira." "A'a madam, ai sun riga ni zuwa, sallame su tukunna." "Ok ma," ta faɗa tana juya ta duba wani waje da take aje magazine ta zube wa Shahidan, sannan ta sallami waɗanda suke siyan riban, ta koma ciki inda take wankin. Ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen Shahidan ta zauna, ta aje jakar ta gefe ɗaya, sannan ta cire gilas ɗin da take amfani da shi lokaci zuwa lokaci a face ɗinta saboda ado, ta ɗora shi saman jakarta, ta buɗe magazine ɗin ta soma dubawa. Hayaniya da hira da ke tasowa daga ciki ta cika mata kunne har ta sa ta daina fahimtar abin da take dubawar, sai kawai ta rufe magazine ɗin ta riƙe hannunta. Hirar 'yan matan da ke ciki na shiga kunnenta. Ya haɗu iya haɗuwa. Da wallahi ni bai dame ni ba saboda a sannan bai da wani abin burgewa, amma yanzu wallahi har wani kishi kishin ta nake jin yana ƙara min. Wallahi anya nan gaba ko ba za a yi juyin mulki ba kuwa? Dariya suka kece da shi. "Mima, baki da kyau, daga ɗaukan ki sojan haya sai ki faɗi haka. Ke ƙyale shegiya, shekara nawa ina bauta mata dan tana biya na, ai ba halitta ni tai ba." Hirar san bata Shahida ma'ana ba, saboda haka ta zaro wayar ta kawai ta yi kiran ummanta. Bayan sun gaisa ta ce, "Umma, dan Allah ki saka Mubina ta soya min wainar fulawa, ina nan zuwa, na tsaya yin kitso ne, ta saka min albasa da yawa, ta manja nake so." "To shikenan, amma fa sai ta sauke min tuwo na." "Eh, kafin sannan ma na ƙara so. Allah ya kawo ki lafiya." "Amin umma." Bayan ta kashe kiran, Nuruddin ya shigo, ba yabo ba fallasa ta daga. "Yallabiya, kin hana ni sukuni, sai na ji muryarki." Murmushi ne ya sabace mata ba tare da ta sani ba. Ita mamaki ke kama ta idan Nura na nuna yadda yake tsananin ƙaunarta. "Dariya ma na baki dan baki ga yadda na gaji tubus ba saboda tunanin ki Shahida, har yau kina ɗaukan son da nake miki da sauƙi." "Ba haka ba ne, kawai dai haka kawai kai ka fahimta. Ko ma ya ne dai yanzu kin wuni lafiya?" "Lafiya kalau, kaifa?" Sosai ji daɗin yadda ta tambaye shi, daga haka ya shiga janta da hira, ta biye mishi ko don ta rage wa kanta lokacin zaman jiran da take. Minti 20 'yan matan da ake wankin kan ɗaya ta soma ɗaga labulen ta fito, tana sanye da ɗinkin straight gown wadda ta fitar da duk wani sura tata. Shahidan na shirin ɗauke kai, ɗayar ta biyo bayanta, ita ma sak irin ɗinkin ɗayar ne a jikinta. Har Shahida ta ɗauke kai, yadda ta ga ta zuba mata ido ya sanya ita ma ta maida idanunta kanta. Da sauri ta ga ta juya ta koma ciki tana cewa, "Au madan, na manta, ƙawata ta ce mu yi jiranta anan." "Oke, to babu damuwa," ta bata amsa. Sanda Shahida ta yi sallama da Nuruddin, ta maida wayar jakarta, sannan ta cire rolling ɗin kanta, ta zara ribam ɗinta, ta soma tace kanta. A gaggauce Nafisa ta yi fakin na motar ta a ƙofar shagon. Cikin hanzari da sassarfa ta nufi ƙofar shiga wajen kai tsaye. A sannan an yi rabin kitson da ake wa Shahida. Labulan kawai suka ji an banko, hakan ya sanya Shahida daga kanta. Ita da madan Tawakkaltu da ke mata kitson, gaba ɗaya idanunta ne ya sauya, gaba ɗaya idanunta ne ya sauka cikin na Shahida, tana mata kallon fes. Ita ma Shahidan kallonta take, ta san fuskar, fuska ce da ba za ta taɓa mance ta ba, fuska ce da Anwar ya turo mata da hotunan su a tare yana bayyana mata ita a matsayin masoyiya a gare shi. Ta ya za ta manta wannan fuskar? Amma sai ta ɗauki idanta ta mai da kanta ƙasa tana ci gaba da danne-danne a wayarta. Sai dai wani abu ya zo ya tsaya mata caka a ƙahon zuciyarta. Madan Tawakkaltu ce ta amsa mata tana ci gaba da yi wa Shahida kitsa, sai dai idanunta na akanta tana neman jin abin da ya kata wajen dan bata santa ba. "Akwai friend ɗina Mima da ta zo wankin kai nan ko?" Nafisa ta yi ƙarfin halin furtawa, ranta da zuciyarta gaba ɗaya a jagule. "Eh, suna ciki, aike suke jira," Madan Tawakkaltu ta amsa mata cikin gurɓatacciyar Hausa. Kafin ta kai ga isa wajen, Mima ta fito da ƙawarta Lima. "Gani mu wuce ko?" ta faɗa tana karantar fuskar Nafisar. Kai ta jinjina, yanan fuskar tana sake sauya, yana nuna rudani a ciki karara. Har suka je bakin ƙofar da za su fita, tana duban Shahida wadda bata ma san tana yi ba, sai dai jikinta ya bata hakan. "Madan, ko kin san su ne?" Tawakkaltu ta tambaye ta gane yadda suke kallanta. "Ba wadda na sani cikin su," ta amsa mata a taƙaice. "Allah ya kyautawo," ta faɗa tana mamakin irin kallon da suke wa Shahidan su duka. Duka sai komai ya tsaya Shahidan cak, ba bacin rai take ji ba, amma ranta da jikinta san babu daɗi. Wayar ta ta maida cikin jaka, ta ciro carbinta ta makale yatsanta, ta soma jan hasbunallahu wa ni'mal wakil, wanda babu jimawa ta ji komai ya koma mata daidai. Dukan sitiyarin motar ta da ƙarfin gaske har Lima na zaro ido kada fa kan motar ya lalace.
Ba haka nake so na ganta ba, ni ma ya aka yi na ganta a cikin kyakkyawar yanayi? So nake ta dulmiya ta lalace, so nake ta yi nisa cikin shan kayan maye. Kar ta waiwayo komai nisan kiran da za a mata. Kuɗin da na biya ki bai kamata wasan ya tsaya a iya nan ba, ya aka yi haka? Ran mai dan su suka dan sabida yadda Nafisan ko da yaushe ta kamarta na kan kuɗin da ta bata, amma abin ga da bariki sai ta danne. Abin da ya bani mamaki ya girgiza ni kenan, yasa har na kiran ki shiru ne ya ratsa motar. Abin na kaiwa Nafisa ko ina. Maganar Mima ta katse mata zaren tunaninta. Ba wanda nake son ji ba, meye mafita? Ajiyar zuciya Mima ta sauke. To yanzu dai babu batun saka wani ko ta bar wani ya shiga jikinta. Na fi tabbatar ba za ta sake barin hakan ta faru a gare ta ba. Amma dai duk da haka ba a rasa nono a riga. Ki fidda kuɗi, zan san aikin da ya dace mu yi a kanta, amma ke ce zaki rabin aiki. Ke kike tare da Anwar kuma zaki ci gaba da kasancewa tare da shi. Dole ki sake cusa masa tsana da ƙinta cikin zuciyarsa. Ki san yadda zaki mamaye tunaninsa, ki shiga lungu da saƙo. Kuɗi ba damuwa ba ce, successful aiki shine damuwata. Kar ki samu damuwa, kin san wace ni na yi, kin gani ai. Lokar motar ta buɗe ta ciro kuɗi ta ƙirga ta mika mata, ta sa hannu ta tafe su tana saki murmushi. Ko ma set ɗina ki jamu dan ba zan iya driving ba yanzu, cewar Nafisa. Okay, Miman ta faɗi suka yi musanyen sit ta kunna motar ta fike ta. Waka ta sanya musu wanda ta sa Nafisa ta ja tsaki tana faɗin, ina cikin wannan mood ɗin zaki kunnan waƙa? Kashe malama ki bar ni ne tunani da kyau. Daƙiƙiya, wani tunani gare ki bayan duk wani tunanin ki ni ce nake miki? Ta faɗa a zuciyarta tana cire waƙar yayin da a fili ta ce, I'm sorry, komai fa zai daidaita. Karfe 6 ta shiga sauran gidansu, bakinta da ke ɗauke da sallama. Tsakar gidan nasu babu kowa. Sai Mubina da ke zaune daga ƙofar kicin tana suyar wainar fulawar. Fes gidan yake kamar kullum cikin gajiya ta ƙarasa inda Mubina ke zaune. Sannan da zuwa yaya. Yauwa Mubi, a shakin soma, ta yi maganar sanda take duka ta buɗe flask ɗin da ke gaban Mubina ta gutsuro wainar ta kai bakinta. Da tuni ma na gama ai, makociyar mu ce ta shigo, Umma ta ce a zuba mata, shine nake ta tara miki wata yanzu. Amma fa ta yi daɗi sosai. Ta nemi waje kusa da Mubinan tana zama ta janyo yaji ta soma gutsura tana dangwala. Mubina na bata labarin bikin wata cousin ɗinsu da ke matsowa, shirin dai da ake na anko ne da dai sauransu. Kowa shiri yake yaya sosai, kin san wanda za ta aura ɗin yana da kuɗi ba laifi. Murmushi kawai Shahida ta fitar, wato duk wanda aka ce yau za ta auri mai danshi murna ake mata. Allah ya sa abokin zama ne sanya alkhairi, amin yaya. Na ga Umma ma ta sa an kawo mana ankon, amma banda ke harara ta tai ce miki aka yi ni ci ma zaune ce da za a min anko. Dariya Mubina ta kyalkyale da ita. Waye zai ce miki ci ma zaune yaya? Hajiya accountant da ke? Sai da ta ci ta koshi sosai sannan ta isa bakin famfo ta wanke hannunta ta daura alwala ta wuce falon Umma. Da sallama ta shiga, su biyu ne zaune suna hira, ita da wata baƙuwar fuska da bata san wace ba. Sai dai kallo da ta yi matar ta ji gaban ta yi mummunar faɗuwa, ita ma matar idanunta kan Shahida. Murmushi kan fuskar ta tana amsa sallamar ta, ta ɗauki idanunta ta yi ta samu gefen kujera ta zauna. Sai yanzu kika shigo? Haba, tun da su Umma na tsaya na ci waina ne. Ashe taki ce amma Umma ta ba mu muka cinye, cewar matar cikin fara'a. Sai Shahida ta juya ta dube ta, ita ma fuskar ta baya ba fallasa ta ce, ina yini? Lafiya kalau, mun yini lafiya Shahida ko? Ta amsa gaisuwar gami da jeho mata tambaya daga ƙarshe. Kai ta gida tana mamaki yadda aka yi matar ta san sunanta bayan Umma bata furta suna a gabanta ba. Tunda nake zuwa ban taba ganin ki ba sai yau. Allah dai ya yau zan ga yayi Shahida, ta kuma faɗa tana murmushi, ita ma murmushin Shahidan ta maida mata. Ganin kamar bata saki jiki bai sanya Umman ta ce, maƙociyar mu ce, nan gaba kaɗan gidanta yake. Ta yi wajen wata 6 da tarewa, sai yanzu Allah ya ta leƙo mana. Gidan nan da Faruk yake gaya miki ana sadaka duk Juma'a. Sai a sannan ta fahimci gidan da take nufi. Kai ta gida tana sake faɗaɗa fara'arta don Mubina ta sha bata labarin kirkin matar. Ɗaki ta wuce daga haka tana jiyo hirarsu da Umma. Har ta gama zamanta ta soma shirin tafiya, matar tana nan. A nan ta ci abincin dare tare da su Umma. Mamaki take sosai, Shahida ina suka santa ne, wace ce ita? A falo tana rataye da jakarta ta dubi Mubina, cikin kayan da antin Katsina ta kawo miki, ɗauko min na zaɓi style zan kai ɗinki. Yi sauri ki ɗauko min. Sa'idu ya yi unguwa mai nisa, na ce ya bar shi ba sai ya da ɗauka ta ba tunda kusa da unguwarsu yake. Motar haya zan bakar dare ya sake min. Wallahi duka na saka su yaya suna wajen wanki. Goshinta ta dafe tana jin tsaki cikin rashin jin daɗi. Halin ku ɗaya ai in dai Mubina ce, kowane kaya da an saka an cire dukkan shi sai ruwa. Sai ki haƙuri ar sai ta karɓo ita ma da ɗan banzan sanabe. Ki kama kayan ki ki wanke, amma sai kin kai wankau. Murmushi matar ta yi har fararen haƙoranta suka bayyana kan idanun Shahida, gaban ta sake faɗuwa. Matar tana mata kama da wata, kamar ta taɓa ganin fuskar. Kin ga ƙanwata, zo mu je ki zaɓi style wanda kike so kin ji? Ta yi maganar sanda ta miƙe tsaye ta ɗauki hijabinta da ke aje gefe tana sakawa. Kallon ta Shahida ta yi sai ta ji tana jin nauyinta sosai.
Wanda haka ce mata za ta yi a'a ta bar shi, amma sai ta kasa faɗa, don ita gaba ɗaya ta jima rabanta da sake amincewa da wani a rayuwarta. Duk wata baƙuwar fuska da za ta yi kutse a rayuwarta kafa kafa take da ita. Umma, ina kuka samo ta ne wai? Ni gaskiya ba wani gidanta da zan bi ta, Shahida ta faɗa daidai sai kunnen Umma cikin nuna rashin yarda. Babu komai, matar sananniya ce, haka nan mun ɗan jima tare, ki je kawai. Haka nan jiki ba kwari ta fito ta sami ta bakin famfo tana ɗaura alwala, ta kammala ta yi wa Umma sallama suka fice. Ko a tafiyar ma bata yarda sun haɗa kafaɗa ba, tana gaba ne tana binta a baya. Duk da hakan takan juya jefi jefi ta sako ma Shahidan hira nata eh ko a'a ne, har suka ƙaraso gate ɗin gidan. Tsayuwa Shahidan ta yi tana kallon gidan, kamar ta so ta taɓa ganin Anwar tsaye bakin gate ɗin sau ɗaya, sai dai bata tabbatar da shi ɗin ne ko ba shi bane. Kawai dai tun daga ranar ta tsani kallon ƙofar gidan ma. Mu je ciki mana Shahida, sai ki zaɓa a nutse. Murmushin yaƙe ta saki. In ma ya isa, idan da yara sai ki turo su miƙo min na wuce. Yau na yi dare sosai a waje, 8 ta kusa. Yanzu za ki wuce ai, ki shigo, ko kuma na ce mu bi na tafi ki kirki da son mutane. Murmushi ta sai ta bi bayan ta kawai. Sosai falon ya burge Shahida, komai akan mula tsaf yake, yana fitar da kamshi. Zauna ga guri na, Shahida tana nuna mata kujera da hannu. A ɗarar ta zauna ɗin tana bin falon da kallo mai gwanin ban sha'awa da burgewa. Sanda take fidda hijabin ta, wata 'yar budurwa ta sago daga sama ta mata takala benen da ke falon. Sanne da zuwa Ummi, kin daɗe yau, ta faɗa tana duban maman tata. Wallahi Sa'ida. Yauwa, shiga ɗaki na ki buɗe wardrobe ɗina inda na aje ɗinkunan da aka kawo min ɗin nan shekaran jiya, ki ciro su gaba ɗaya. To, ta amsa tana shirin juya, idanun ta yi sauka kan Shahida, sai ta sake juya da sauri ta kalle ta, ta kalli ummun nata, sai kuma ta juya ta sake hayewa sama. Ina zuwa Shahida, kin ji, ta faɗi tana nufar wata ƙofa da ke nuna alaman kicin ne. Wayar ta take jaka ta ɗauki kuka, alamun kira ke shigowa, ta shiro tana duba, Nuruddin ne. Sai ta latsa tana karawa a kunnen taron ki ya daɗe. Ya aka yi Sa'idu ya bar min ke a waje da daddaren nan? Na je gida baki nan, na kira shi ya ce wajen Umma ya barki, kuma kin ce ba sai ya da ba. Eh, uzuri na yi masa ne. Ajiyar zuciya aje, ni gashi kin fiddo ni, ke ma kin san ba yadda za a yi na iya kwanciya kina waje. Fito ga na ƙofar gida. Na fito daga gidan ai. Ina kika je? Ina makota. Sai ta yi mishi kwatancin gidan, ya ce gashi nan. Babu jimawa matar ta fito ɗauke da wani ɗan ƙaramin faranti da aka ɗora ruwa da lemo gefe ɗaya, dambun nama da meat pie ne ta ajiye gabanta. Ga ruwa ki sha. Murmushin yaƙe ta ɗanyi, dan yanzu a ɗaɗare take. Haka nan ta ji ta kasa sakewa. Na ƙoshi wallahi anti. Da alama dai da gasken Shahida baki da kirki. Dariyar maganar ta bata, sai ta kuma sakin murmushin sosai. Ba haka ba ne anti, kina gani kusan ma tare muka ci abinci. Eh, amma ko albarka ya sa ko? Bata sake cewa komai ba, ta gutsuri meat pie ɗin kaɗan daidai sanda ta kwala yarinyar kira. Sa'ida, me kike ne? Ki yi sauri mana, sauri fa take, gida za ta wuce. Gani nan Ummi, tana maganar ne sanda take sakowa daga saman cikin sassarfa rungume da kayan a kirjinta. A gaban Ummin ta zube su, riga ɗaya ce ban gani ba, ashe ta shiga cikin wasu kayan. Oke, gashi ki zaɓi waɗanda za su yi miki, ta faɗa tana kallon Shahida. A natsa take ɗaga ɗinkunan, duka sun mata, hakan nan sun yi bala'in kyau. Tana son ta ce za ta ɗauka duka, tana jin nauyinta, sai ta zaɓi uku daga ciki. Waɗannan ma sun yi, nagode. Tura mata sauran tai. Je ki da su gaba ɗaya, mai yiwuwa telan ya ga wanda zai fi miki kyau akan wanda ke kika zaɓa ɗin. Haka ta tattara duka kayan ta zuba mata a wata 'yar jaka mai kyau, ta mata sallama ta fito. Yana tsaye jikin motarsa, wayarsa na hannun shi yana danne danne. Ganin fitowarta ya sanya shi mai da wayar aljihu, ya tarbe ta cikin fara'a, ya amshi ledar hannun nata, sannan ya buɗe mata gaban mota. Duban shi tai sosai. Kai ma ka riga da ka san ka'ida ta ko? Mu taka zuwa titi ka tsare min NAPEP. Kai ya langwaɗo mata yana dubanta. Kar mu haka da ke dan Allah, yau dai ɗaya ki yi min wannan alfarman da kake, tunda muke da ke Shahida ko kara babu, baki taɓa shiga mota ta ko sau ɗaya ba, ko da batan hanya. Maganar tashi ta bata dariya, amma ta maze ita bata da ra'ayin hakan kwata-kwata, ganin yadda yake ta roƙarta. Gashi dare na yi yasa ta yi bismillah gami da addu'a ta shiga, ya zagaya ya rufe ya tada motar. Farin ciki ya fal zuciyar Nuruddin, haka ya dinga sako mata hira. Suna tsaka da tafiya ta ga ya ɗauki hanya, idanu a waje, zuciya tana gudu, ta kalle shi. Ina zaka da ni malam? Dariya yi. Kar ki damu Shahida, duk sanda kike tare da ni cikin aminci kike. Wani waje kawai za mu shiga, ki riƙa ni zan wa mama siyayya. Shiru ta yi tana sauke ajiyar zuciya, duk da haka hankalinta bai kwanta ba har sai da ta ga sun yi fakin ƙofar wajen, ta buɗe murfin motar suka shiga. A tsaye yake wajen biyan kuɗi da yake dab da ƙofar shiga da fita, yana saka pin ɗin shi jikin POS mashin da ma'aikacin wajen ya turo gaban shi. Yana gama sa ya tura musu don su ciri kuɗin su, wanda hakan ya daidai da ganin gilmar wata da zuciyarsa haka nan ta afu da sanin kowace ce. Suna mika masa rasit ya karɓa ya soma takawa Don ficewa daga wajen. Sai tuna ya yi wa Sa'ida alkawarin turare, ta ce tana son irin turaren shi ran da ya je gidan. Ya ce mata ba lalle ya sami shi ƙasar nan ba, amma zai siyi mata kwafi ɗin shi. Yana da wuya ya alkawari ya saba, banda hakan da ba zai sake komawa ɗin ba. A gajiye ya sake juya zuwa ciki ya soma laliban sashen turaruka. Tunda ya shiga side ɗin, daga nesa yake hanguwa kamar Shahida tana tafe yana biye da ita a bayanta kamar wani bodyguard. Taku kaɗan zai ƙara ya haɗe tazarar da ke tsakaninsu. Tana zaɓen abu tana zuba a mazubin da Nuruddin ke turawa. Ya bata dama ne ta zaɓar wa maman komai. Da fara taso zuƙewa ce in dai ta yi hakan bata ɗauki maman mamarta ba, dole ta yadda yake so. Sanda ta waiwayo don dawowa ɗaya side ɗin, fuskarta ta bayyana fes cikin idanun shi, tana murmushi ne game da hararan Nuruddin da ya tsokane ta da "Ye, ashe madan ɗin tawa an iya siyayya, irin wannan siyayya mai aji haka. Gaskiya idan muka yi aure ke zaki dinga min shopping." Ɗauki kanshi ya so ya yi tare da aiwatar da abin da ke gaban shi, amma sai ya gaza hakan kamar wanda aka hane shi. Haka kawai ya ji idanunsa na masa yaji yaji, wani abu mai zafi ya sauka kirjinsa. Suna dab da cin masa ya juya so mataka dan barin shagon gaba ɗaya. Kallon bayan shi kawai ya haifar mata da mummunar faduwar gaba, duk da bata san waye ba, bata ga fuskarsa ba. Haka kawai ta dinga kallon bayan shi har ya ɓace wa ganinta. Nuruddin na can yana zaɓen zobe, yanayin tafiyar shi da bayan shi kamar Anwar. And so what ko da ya kasance Anwar din ne? Zuciyarta ta gaya mata, wanda hakan ya sanya ta ta taɓa baki da ɗaga kafaɗa. Tun kafin ya ƙarasa ya buɗe motar, yana zuwa ya shiga ya maida murfin ya rufe, sai ya samu kansa da kasa tafiya. Ya sauke glass ɗin side ɗinsa gaba ɗaya ƙasa, abin da ba ɗabi'arsa ba ce. Numfashi yake fitarwa daidai idanunsa kan ƙofar fitowa daga wajen. Daidai idanunsa kan ƙofar fitowa daga wajen, shi kansa bai san zaman me yayi ba, me yake jira uhu, duka bai sani ba. Sai ya duba agogon hannunsa, tara saura, tara saura fa na dare. Sake mai da idanunsa yi ƙofar shagon dai ya kafe shi da ido. Minti 10 ya sake duba agogo, 9 na dare saura kaɗan. Har yanzu dai shiru. Ya tambayi kansa, "Lafiyanka kuwa Anwar? Wai shin ma me kake jira ne?" Ya tambayi kansa da kansa. Tuna hakan da yayi yasa ya ɗage gilashin motar da gaga ya zura ki zai tashe ta. Daidai sanda ya sake duban ƙofar kantin, sai gasa sun fito fuskokinsu cike da murmushi.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, comment, liking and sharing duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Sautin Hikima, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada.